Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To, ina godiya, Malam
Zan so in ji ra'ayinka dangane da takun sakar da ke tsakaninku da 'yan jam'iyyar APC da kuma gwamnatin da ke ci a yanzu, wato Dr. Dauda Lawal Dare. Wai menene wanda ya zafi haka?
A farko, Hajiya, wannan turka-turka da take tasowa, gaskiya I want to say it is rather disappointed, I'm rather disappointed.
Me yasa?
Abu ne wanda ai zan zo wurin.
Na.
Abu ne wanda a jihar Zamfara ba shi muke buƙata ba. Wannan gwamnati mai ci yanzu da mai girma Gamjin Gusau, muna sane da irin alƙawulla da ta ɗauka ma al'ummar jihar Zamfara, wanda har ya kawo mu ga gaban da muke ciki yanzu. So in the first place, first things first, ya kamata ce abubuwa suna da priorities. Idan akwai dispute akan abun da yake da direct effect akan rayuwar al'umma, wannan abu ne wanda ke understandable. Another thing is kada a bari siyasa ta shiga, domin idan siyasa ta shiga, shi zai deviating, ba ma wai shi da gwamnati ba, dukkan al'amuran jihar Zamfara za su ci gaba da taɓarɓarewa ne. Tarka-tarkar da ake yi ba ta wuce tuhume-tuhumen da ita wannan sabon gwamnati ta mai girma Gamjin Gusau take ma tsohon gwamna ko kuma tsohon gwamnatin mai daraja tsohon gwamna Bello Matawallen Maradun, wanda suka hada da
Yanzu mu ɗauki zargin cewa ya tafi ya bar musu gwamnati babu asusun gwamnati ba ko naira.
Babu ko naira.
Is that a reason enough da za a ci gaba da musayar yawo?
Ai dokta, ba ma shi kadai ba. Akwai zarge-zarge akan motoci 17, akwai plate da cokula da wane ne, da ana wata magana gidan abinci ko wani
40 murhun abinci da
So da ina ganin gwamna mai barin gado a tsaya ana zargin ya tafi da plate da cokali kamar wani wanda zai buɗe gidan abinci, ina ganin ba abu ne wanda ya kamata a ce ma an tsaya ana tattauna shi ba. Tunda yake idan shi mai girma gwamna ya tsaya ya duba, akwai hukumomi wanda doka ta tanada, anti-graft agencies, wanda za a iya channeling rahoton abun nan zuwa gare su.
Su kuma su yi ma gwamnati da
matakin wanda su ɗauka undergoing a due process. Amma ne situation whereby sabon gwamnati za ta zo a daga hawanta, maimakon ma a ce ta fara mai da hankali akan alƙawallan da ta ɗauka, because ni yanzu a wuri na ban tunanin shi mai girma gwamna Dauda Lawal Dare yana buƙatar sai ya ci gaba da gaya ma al'ummar jihar Zamfara matsalolin gwamnatin da ta wuce, saboda don sun yadda, don al'umma sun yadda da abin da ya faɗi ne shi yasa haka ta kasance. So yanzu ba lokaci ba ne na komawa baya da ganin laihi da makamantansu. Irin abin da ya faru kenan da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har aka zo aka samu kai a irin halin da ake ciki. Sannan abu na biyu, idan ana tuhuma mai girma tsohon gwamna da babakere da sama da faɗi da wannan abubuwa, a ina ganin ya kamata a bi tsari. Mene ne wannan tsari? Farko, ya kamata a ce matsayin shi na tsohon gwamna yana da mutunci da kimar da bai kamata a tozarta shi ba. Wannan bai nuna cewa ina goyon baya a bari wai shugabanni idan sun hau su yawon da suka ga dama su tahi, amma ina ganin matakin farko da ya kamata a ɗauka shine a je kotu, kotu ta ba da expert order a yi serving ɗin shi, kuma shi zai ba da damar a shiga a binciken duk abin da ake so a bincike. Sai idan ya kiya ne sannan kotu take iya cewa a yi posing maybe ga search warrant ko arrest warrant ko wani abu makamancin wannan.
za a
Kuma in ka tsaya ka duba tuhume-tuhumen da ake yi, don ni ban ma suna ɗauko magana wani plate plate da cokali can don wannan.
Ne, to amma dai su sun faɗa.
Ko ni ai wannan karanta ce.
A mataki na gwamnati.
A mataki na gwamnati.
Gaskiya.
Ai karanta ce. Me ne plate? Me ne cokali? Gidan abinci Matawalle zai buɗe ne ko me ne zai yi?
Gas cooker.
Ba ina ganin ba buƙatar wannan. So a zo a fasa gidan shi ba tare da prior notice ba ko kuma adequate, saboda ko kotu ta baka expert order tana baka lokaci ai.
Ƙwarai ku.
Pending da lokacin da take time frame da take buƙatar ka yi biyayya ga wannan umarnin. Shi ma ba lalle ya ɗauki irin wannan mataki tsatsaura ba, ana iya zuwa gaba ko kuma wasu matakai wanda shari'a ta tanada.
Ko a
Amma yanzu irin wannan a zo a fasa gidan tsohon gwamna, ana zargin shi da farko da mota 17, amma ana ce an ɗauko mota 40. Kai ni abin da ma ya bani mamaki, dokta, wato wannan jiha Allah shi mana mafita. Har da motocin da ya sayi yabba sarakuna, Cadillac Cadillac ɗin nan, har suna ga yaran suna ta posting wai motocin da Matawalle ya sace. Ba sani ba ko ga gada abin da nake nufi.
So mun ga ambulance jiya ta asibitin Maradun ku, amma yanzu ga tun an ɗauko kuma an ce ita ma cikin gida ne.
Matawalle ya sace. Kuna zargin mota 17, kun je kun ɗauko 40, sai ina 23 na waye? Nasu ne?
Gaskiya.
Kowa san mai daraja tsohon gwamna, ya san shi ɗan kasuwa ne.
Ko kafin ya zama gwamna, yana daga cikin hulɗoɗin shi akwai hulɗar mota.
Yana harkar motoci ya faɗa.
Akwai motocin da ya hito ya faɗa, ya yi bayani tun kafin ya hau gwamna yake da su, suna nan cikin gidan shi aje. So ni ina ganin wannan abu ne wanda zai hitting polity, abu ne wanda bai kyautu ba a ce ga sabon gwamnatin da ta ɗaukan muna alƙawalin kawo ƙarshen matsalolin da muke fama da su a jihar Zamfara, amma a ce ta buge da irin wannan kame-kame, ana fasa gidan wannan. Shekaran jiya ma da an ce akwai wani director finance na government house, an shiga gidan shi, an yi wane ne da sauransu. To idan aka ci gaba da haka, dokta, tsakani ga Allah, mai magana ta gaskiya, ina aka dosa kenan?
Kaga za a yi leading za a yi heading toward anarchy.
Ina aka mai da gaba kenan? Wayi sabanin muna ganin takwarorin shi waɗanda suka karɓi ragamar mulki yanzu, irin huɓɓasa da irin matakan da suke ɗauka.
Cikakken Katsina, Sokoto,
Yanzu mu ɗauki Dikko Umar Radda, His Excellency gwamnan jihar Katsina, ana rantsar da shi bai wata wata bayan ruga da gudu Abuja, ya samu ganawa da manyan-manyan jami'an tsaro domin ganin yadda za a lalabo bakin zaren. Kuma yana ci gaba da zama da masu ruwa da tsaki domin ganin ya za a lalabo wannan matsala. Amma munan shigo kake ji, ba mu jin daɗin abin da yake faruwa. Sannan ni ban cika so yana tsuma baki akan sha'anin tsaro ba, saboda gurin kada a politics.
Eh, muna da yanzu muna tambaya yanzu, a matsayinka na ɗan jihar Zamfara, ka aje ma magoyi bayan wata jam'iyya, ka gamsu da kamun ludayin wannan gwamnatin, musamman in ka dubi priorities ɗin da ta setting, kuma musamman again la'akari da matsalolin da suka dawo yanzu na matsalar ta'azzar harkar tsaron nan? Idan ka ɗauko daga Shinkafi har abin da ya kawo ka Tsafe, yanzu babu al'umma idanunsu buɗe, cikin tashin hankali suke. A muna jin rahotanni babu kusan ƙaramar hukuma wadda zaka jin babu wani incident order order. Ka gamsu da kamun ludayin yadda gwamnatin nan ta fara?
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.